To kaji, a yanzu haka dai jami'an sojojin Najeriya sun ɗaura ɗamarar ganin cewa sun shiga yaƙi da shi kansa shahararren ɗan bindigar Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Tun bayan da Bello Turji Kacallan ya nuna ya tuba, sannan kuma sai aka je aka ga akasin haka. Lalle babu shakka a cikin jihar Zamfara shekaran jiya waccan an je an samu buɗewa waɗansu masallata wuta suna tsakiyar sallah, wanda aka yi wa masallacin kwamba yayin da suke tsaka da sallah aka buɗe wuta, guda ɗaya ya shiga daga ciki, wato dai ɗan ta'addan guda ɗaya ya shiga cikin masallatan, wanda ya danna wa ɗaya harbi, wanda ya kashe mutum ɗaya har lahira, wanda kuma suka raunata wasu. Hakika wannan ta'addanci da kuma lamarin ta'addancin yana matuƙar ƙona wa mutane rai, duba da yanayin yadda yanzu abin haka bai ƙare a ko'ina ba sai a masallaci. Wanda al'amari tun ana yin sa a gida ana zuwa ana kwashe mutane, hakan ana ganin da cewa Allah zai kawo mafita, zai kawo sauƙi. Yanzu kuma sai ya fara kaiwa ga shi kansa ɗakin Allah. Lalle babu shakka yana da kyau mu tashi mu ƙara zage damtse da addu'a. To a ɓangaren sojojin Najeriya kuwa, batun matakin da suke yunƙurin ɗauka yanzu haka, sun gano cewa kamar akwai wata talala da kuma zagon ƙasa da shi kansa, wato dai shahararren ɗan bindiga a shi kansa Bello Turji yake yi. Duba da yanayin yadda ɗan bindigar Bello Turji na ƙasar Najeriya a wancan lokaci aka hango ganin cewa ya fito ya nuna cewa yana mai bawa al'ummar ƙasa Najeriya haƙuri, sannan kuma zai tuba ya daina dukkanin irin harkokin ta'addancin da yake a cikin ƙasar Najeriya. Sannan kuma ya tabbatar da cewa wannan hanya da ya ɗauka hanya ce irin wacce take ba mai ɓulle mai ba, wanda kuma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hana, sannan kuma shi masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sata, kuma ya yi. Yanzu kuma yana neman yafiya wajen ganin cewa Ubangiji ya yafe mai a bisa kuskuren da ya aikata wa al'ummar Najeriya, sannan kuma yana neman yafiyar al'ummar Najeriya, wanda yake nuna cewar yana da kyau a ce an tausaya masa, wanda yake ta faɗan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda mu kuma a ka'idar addinin Musulunci da kuma mu kanmu al'ummar musulmin yadda muka kasance, kowaye mutum komai taurin ransa, idan dai har ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa dai mutum za a ga ya ɗan fara sassautawa akan irin al'amuransa na yau da kullum da yake yi. Lalle babu shakka wannan al'amari ne yasa ake ganin cewa Bello Turji ya haɗa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kawai a basar da wannan lamari. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci za mu iya cewa to su kansu 'yan ta'addan fa lalle babu shakka sun sha jinin jikinsu. Yasa Bello Turji ya fara cewa a yanzu haka yana mai neman afuwa a dangane da irin al'amuran da ake aikatawa na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai kuma yanzu haka allura ta tono garma, yayin da aka gano cewa ai Bello Turji Kacallan hakikanin gaskiya kamar tuwon muzuru bayan da ya gama magana sai kuma daga bisani daga ƙarshe ya kasance bayan da ya gama magana sai kuma daga bisani daga ƙarshe ya kasance an je an kai hari a wancan masallaci, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya tuba, ya bi Allah, ya bi ma'aiki, ya kuma dina ta'addancin da yake yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma sai aka ga aikin sa saɓanin akasin abin da yake faɗa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika akwai babbar tantama a dangane da kan shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda mutane suna ta fata suna ta dako su ga wane ne kuma ya kai wannan sabon hari. Sai dai kuma waɗansu da dama ta wani ɓangarorin suna ganin cewa, musamman sojojin Najeriya, suna ganin kamar ba fa iyawa Bello Turji Kacalla ne kaɗai ɗan ta'adda ba a cikin dajikan da suka kasance Zamfara, Katsina da kuma shi kansa dajin Sokoto. Lalle akwai waɗansu 'yan ta'addan waɗanda suke ta'addanci a waɗannan yankuna. Wannan ya tabbatar da cewa hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci lalle babu shakka sai an tsaya an kuma zage damtse wajen ganin cewa an gano dukkanin waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suke addabar ƙasar ta Najeriya, sannan kuma sai an ɗau mataki a kansu. Wannan shine irin abin da ya dace a yanzu haka a cikin ƙasar ta Najeriya. Da dai wannan maganganu an daɗe ana yin su kullum, sai a ce ɗan ta'adda kaza, ɗan ta'adda kaza, an yi ta'addanci a waje kaza, an kashe wani, an kashe wance, yana da kyau a ɗau mataki akan wani, yana da kyau a ɗau mataki akan wance, 'yan ta'adda kaza, 'yan ta'adda kaza. Amma har yanzu gwamnatin Najeriya shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Lalle akwai babban sakamako a dangane da su kansu shugabannin Najeriya in ba su yi ƙoƙari ba wajen kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, sakamakon irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar Najeriya. Irin ta'addanci ne wanda ya kasance ake so a ga bayansa.
Wanda dai su duka 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, idan muka yi duba na tsanaki muka kalli irin ayyukan da suke yi na ta'addanci, haƙiƙa za mu duba mu ga ta'addanci ne irin wanda yake mara kyau, duba da yanayin yadda ya kasance. A yanzu fa ca aka yi an je an buɗe wa masallata wuta suna cikin sallah a cikin masallaci, an kwashi na kwasa an bar na bari. Wannan yake tabbatar mana da cewa ta'addancin kamar yanzu aka soma, sannan kuma babu ran karewa. Sai dai mu kullum fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi tare da rangwame a dangane da 'yan ta'addan da suke a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ma kuma wajen Najeriya, makwabtan ƙasar kamar irin ƙasar Nijar da ma kuma makwabtan ƙasashen na Najeriya, wato dai irin kamar su Burkina Faso da kuma Mali da sauran ƙasashe irin na Afirka, wanda su kansu lamarin ta'addancin yake addabar su. Hakikanin gaskiya suna ta'adda wajen ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'addan duk da suka addabi 'yan ta'addan da suke a cikin sassa da kuma jihohi da lungu da saƙo na ƙasar Najeriya. Saboda ba wai ana nufin cewa Bello Turji Kacalla ɗan ta'adda ne na ƙasa Najeriya kaɗai ba, ɗan ta'adda ne na ƙasa da ƙasa wanda a ko'ina yake aiwatar da ta'addancinsa, ba kuma tare da duba abin da zai je ya dawo ba wa su kansu al'ummar Najeriya. Wanda ya fara ta'addancinsa ne da kaɗan-kaɗan, sai kuma daga bisani abin ya daɗa girma, kamar yadda yaro idan ya taso yana dabo, sannan kuma ya samu kafar takawa sosai, sannan ya zo har ya girma ya mallaki hankalin kansa, ya zo ya aure. To kamar irin hakan fa Bello Turji shi ma ya fara da harkar ta'addancin nasa, daga bisani yanzu haka ya yi girman da za mu iya cewa sai dai kawai a yi addu'a a kansa, domin kuwa sojojin Najeriya sun yi sun yi sun yi su kawo ƙarshensa, har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. In ta inda za a gane cewa akwai ƙarya a lamarin yadda ake cewa ana yaƙar Bello Turji Kacalla a wancan lokacin, lokacin da sojojin nan na cikin jihar ta Zamfara, wato a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta ita kanta Operation Fansan Yamma, sun shiga cikin daji, sannan kuma sun buɗe wuta, sannan sun kashe 'yan ta'adda da dama waɗanda suke kwamandojin Bello Turji ne a ciki, har da ana zargin cewa akwai shi kansa ɗan ɗan uwansa. Wannan shi ma har da shi aka yi wannan ba ta kashi, sannan kuma aka samu aka kashe shi. Lalle daga bisani an samu sanarwar ƙara waɗansu bayanai a kai wanda ake cewa ai Bello Turji shi ma ya yi kururuwa, sannan kuma ya sha da ƙyar, wanda ake tunanin ganin cewa ai kamar a lokacin shi ma Bello Turji an harbe shi, wanda kuma daga bisani Bello Turji ya fito ya yi wani zazzafan bidiyo a dangane da mai da martani wa al'ummar Najeriya kan cewa wannan fa lissafi da ake yi a kan cewa wai an harbe shi ko ba a harbe shi ba, to gaskiyar magana ita ce babu wani abu wanda ya same shi. To amma a daidai wannan lokaci yana so ya yi mubaya'a, sannan kuma ya tuba da irin laifukan da yake aikatawa, sannan kuma ya bi Allah ya bi ma'aiki. Zai daina wannan ta'addanci ne ba don komai ba sai dan ya ga damar bari, sannan kuma yana tsoron ranar gobe kiyama da irin tambayar da Allah Subhanahu wata'ala zai mai akan adadin rayukan da ya ɗauka a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da kuma jikkata waɗansu mutane da dama tare da karɓe dukiyoyinsu a matsayin wai kuɗin fansa, wanda ya tabbatar da hakan. Wanda kuma daga bisani aka hango cewar an je an ƙara yin waccan aika-aika ta buɗe wa masallatan wuta, wanda kuma ya tabbatar da cewa a maganganun nasa fa shi ba tsoron sojojin Najeriya yake ba, sannan kuma ko kaɗan ba su yi mai komai ba, jikinsa babu wani tabo ko kuma miki da yake nuna cewa sojawan Najeriya sun iya yin nasara a kansa ɓangaren harin da suka kai na ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. To lalle babu shakka za mu iya cewa akwai ƙura a cikin al'amuran yaƙar Bello Turji da ake ta yaɗi da kuma surukatai iri daban-daban. To masu mu ne da kullum, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu a dangane da harkar ta'addancin ƙasa Najeriya tare da kuma ɗan ta'addan nan shahararre gagararre, wato dai Bello Turji Kacalla. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a wannan tasha ta mai inganci Kannywood TV, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.